Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Da Karkara. Shirin da bisa al'ada ke leƙawa lungu da saƙo na karkara domin ganin halin yadda al'ummar karkara ke rayuwa bisa rashin sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya daga wakilansu Hajiya Gwamnati, Malama Hukuma da Honorable Malama Sanu da Shuni. Wannan ita ce babban manufar da ta sa muke shiga lungu da saƙo na irin waɗannan yankuna domin lalubo irin waɗannan matsaloli, mu kuma shaidawa al'umma da duniya irin halin yadda waɗannan al'umma ke rayuwa. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, yau ma filin shirin Da Karkara ya sake yin tattaki domin sake komawa yankin Kunci, mu kuma sauka a wani yanki da ake kira da Kwarjagwalle, ƙaramin gari, domin ganawa da al'ummar wannan yanki bisa irin yadda suke rayuwa a karkara, musamman ma ga irin abubuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya, wanda shigar mu ke da wuya muka gane wa idanunmu irin matsalar da al'ummar wannan yanki ke fama da shi, musamman ma akan abin da ya shafi matsalar rashin ruwan sha da kuma hanyar da ake shigowa cikin wannan gari. Kamar daidai yadda za ku ji irin bayanan da al'ummar wannan gari suka yi mana na irin matsalolin da suke fama da shi a wannan yanki nasu. Amma kafin sannan, a madadin 'yan uwa abokan aiki wanda suke shiga cikin waɗannan yankuna suke farauto muku bayanan waɗannan al'umma, ma'ana Salisu Isa Galadanci.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku. Sunana Salisu Isa Galadanci, wanda a koda yaushe muke kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Da Karkarar Mu. Da fatan za ku biye mu a cikin wannan karkara ta Kwar da Kwalle.
Sai kuma Malama Hauwa Jafar Bayero, wato Kallabi Tsakanin Rawuna.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan karkara ta Kwardagwalle da ke karamar hukumar Kunci. Sunana Hauwa Ja'afar Bayero, da fatan za ku kasance da mu don ganin irin halin da al'ummar wannan yanki ke ciki.
Ni kuma Mustapha bin Adam da nake musu rakiya wajen gabatar da shirin nake cewa ku biyo mu cikin wannan gari domin ganin yadda waɗannan al'umma ke rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhuna. Ni baban gida Kwarda Gwalle, Kano State, ƙaramar hukumar Kunci, Local Government. Matsalolin da ke damuwanmu yanzu a garin nan namu, ba wani babban matsala wadda ta wuce ta makarantar Islamiyya. Saboda muna da yara sama da 3,000 waɗanda ba su da wurin da suke zuwa suna zuwa makaranta. Ba mu da boko, ba mu da islamiyya, kuma ba malamai waɗanda suke zuwa suna taimaka mana, ko da ɓangaren yaƙi da jahilci a zo, ko da wani wuri ne a riƙa sharewa ana mana tallafi wanda gwamnati za ta yi mana, wanda ko da rumfa ce a zo a taimaka a samu yaranmu su riƙa zuwa karatu. To ba a mana wannan, kuma ba irin haka.
Yanzu tun daga lokacin da aka fara haihuwar yaran nan, babu makarantar da suke zuwa ta islamiyya don su karatun addini?
Gaskiya babu ita, gaskiya babu, tunda ba a zo an mana ba.
Amma kun taɓa neman a yi muku ko da kan kun yi yunƙurin ku kafa?
Eh, sosai mun taɓa yin yunƙurin za mu kafa, kuma akwai wani mutum bawan Allah wanda ya taɓa cewa zai zo ya mana wannan islamiyya. Aka zo aka tara yashi da siminti, har siminti ma ya ba da. To wasu jagoran wannan al'amura suka ma cinye wannan siminti gaba ɗaya, babu labarin sama a batun yanzu magana da ake. Kuma mu muna ƙoƙarin da mu tada harsashin islamiyyan nan, mu ci gaba da haɗuwa gari, mu taimaka mu yi wa kanmu. To abubuwa kuma kaga da yanayin yadda ƙauyen ke, saboda ba kowa ke da akwai kuɗi ba, ba kuma kowa ke da wani aikin yi ba yadda ya kamata.
Amma kamar an ce a karkara an fi samun kuɗi, an fi samun masu yin aiki, waɗanda yanzu aka ce za a yi aikin gayya don a gina islamiyya akan sami irin haka.
Eh, gaskiya zahiri za a iya samu, tunda menene, idan aka ce za a yi aikin gayya za a iya yi. To amma muna so mu samu wani tallafi daga gwamnati, inda gwamnati za ta taimaka mana, ko da ta local government, ko da wani ɗan siyasa wanda zai zo ya taimaka ya fara mana asasa mana ita, za mu iya ci gaba da yi.
Kun taɓa kai kukanku zuwa ga wani wakili ko wani ɗan siyasa ko wani shugaba cewa ya zo ya gina muku islamiyyar nan bai yi ba?
Gaskiya mun kai kuka ba iyaka, saboda mu muna da wakilai waɗanda ba sa taimaka mana. Kamar dai yanzu kaga kamar wannan wakilin namu na Kunci da Tsanya ɗin nan, Garba. To mu kaga mun zaɓe shi, amma ba abin da yake mana, ba ya sauraron mu, ba ya taimaka mana, ba abin da yake mana.
Yanzu wanda muke tunanin in Allah ya bashi wannan kujera zai taimaka mana shine wannan Honorable Hashimu Mai Sabulu. Shine yake tunanin ya zo nan ya ɗauka mana alƙawura ma, ya ce zai mana masallaci, zai kuma taimaka mana da ɓangaren ruwan nan da kuma ɓangaren islamiyya ɗin nan. Ya ci duk gaba ɗayan Allah ya bashi wannan matsayi, in Allah da zai taimaka mana.
Amma kamar shi wannan wakili da yake ce a yanzu, ba yana zuwa ana gaisawa ba kuma ana mu'amala, kuma ya yi alƙawura kamar ya cika wasu?
Ai a nan yanzu gaba ɗaya idan za a kashe wasu gaba ɗaya, yanzu dai ka kashe su, wani bai taɓa ganin sa ba tun ranar da ya zaɓe shi. Da yawa ni kaina nan ban taɓa ganin sa ba tun da zaɓen sa har yanzu ba mu ƙara ganin shi ba. Baya zuwa ba kuma zai zo ba, ba kuma da wani wakili wanda zai zo ya taimaka ya mana.
To yanzu kai kira ga wakilai da kuma ita gwamnati idan ta zo ta taimaka muku don a gina wannan makaranta ta addini domin yaranku.
To mu da yanzu muna neman ita gwamnati ta taimaka mana. Idan gwamnati ba ta taimaka mana ba, muna neman duk wanda yake ganin zai taimaka ya yi tsakaninsa da Allah fi sabilillahi, a zo a taimaka a yi mana wannan islamiyya, yanda yaranmu za su samu ci gaba, za su samu ilimi wanda zai cece su duniya da lahira.
Mun gode.
To, ni ne Abdulkarim, a Ƙwardagwalle nike, ƙaramar hukumar Kunci, Jar Kuka, ƙaramin gari, kuma a Ƙwardagwalle.
To me ya fi damunka?
Abin da ya fi damuna hanya daga Shuwaki, abin da ya kawo Ƙwardagwalle shi ya fi damun mu a yanzu. Ita ma mun ɗora buka a kanta, saboda muna bin hanyar nan shekaru da dama, kuma muna ganin yanayinta, muna ganin yadda take, mu muka fi kowa sanin yadda take. Saboda haka dan Allah, ci gaban da muke so a kanta, muna son hanya, a gyara mana hanya yadda mu kanmu da muke cikin garin nan, da wanda suke wucewa, da wanda za su zo iya nan, da wanda za su shigo, to su tabbatar da hanyar nan in sun shigo su ji daɗinta, kuma su yi wa Allah godiya, kuma su yi wa wanda ya jagorancin ta addu'a ci gaba.
To ita wannan hanya da kake yin bayani a kanta, tsawon wane lokaci kuna fama da matsalar rashin hanya?
To tsawon lokacin da muke matsala da wannan hanya a taƙaice kamar shekara 25 nan baya. Saboda haka muna neman ɗauki a game da hanyar nan, dan Allah a taimaka mana. Muna so a gyara mana hanyar nan, kowa ya san an gyara mana ita, kuma mu samu ci gaba na ƙwarai akan yadda za a zo a biyo ta cikin lumana da kwanciyar hankali.
Akwai wata matsala da wannan hanya take damun ku a kanta ta rasa rai ko lafiya da take tabawa, ta yadda har kuke kukan cewa a zo a gyara muku?
Akwai matsaloli da dama. Na farko dai akwai rafi. Idan aka ce maka lokaci ya yi na maganar rafin nan, to ana samun abubuwa wanda suke suna damun mutane, har idan ya za da tsautsai ma ruwa yakan iya tafiya da mutum a kan wannan hanya. Saboda haka rafin nan kusan shi ne na farkon wanda za a zo a gyara mana idan hanya ta biyo wurin, yadda an zo rafin nan ko cikin damuna ya kama, in aka zo ko da an yi ruwa, to da Allah kar mu samu matsala. In dai an gyara, to falila alhamdu, mu biyo ta cikin lafiya, cikin lumana. To haka muke so.
Muna kuke yi idan damuna ta zo wajen fita ta wannan hanya, ko fitar da amfanin gona, ko kai mata asibiti, ko yara da sauransu?
Yawwa, idan yadda muke samun matsaloli akan wannan hanya, kamar idan damuna ta faɗi ko kuma kafin damuna ma ta faɗi, muna samun matsaloli na harkar hanyar. Kuma inda muke ƙara samun matsala, idan damuna ta faɗi aka yi ruwa, to tsakani da Allah muna cikin garari biyo ta da komawarta, da wanda yake ana in zai haura da wanda kuma zai hauro, ko hayowa da amfanin gona, ko kuma idan larura ta kama zuwa kaiwa asibiti. To in dai an ce fa an yi ruwa, to gaskiya muna samun matsaloli da dama akan hanyar nan, saboda Allah. To saboda haka muna neman ɗauki da Allah a taimaka mana game da hanyar nan.
To yaya sunan malam?
Sunana Abdulkadir Liman daga ƙaramar hukumar Kunci. Matsalolin da muke fama da su muke ta ya ci mana tuwo a ƙwarya shine gaskiyan can lamari matsalar ruwan sha. Lillahi rasulihi, yanzu nan ma da muka zo nan kaga gyara muke, rijiyar ta silla sakamakon babu kayan aiki kuma ba ta da ruwa. Kuma mun yi mun yi, shine muna neman a kawo mana ɗauki. Allah ya taimaka mana, Allah ya kawo mana wanda zai taimaka mana, da fatan alkhairi.
To a Malam Abdulkadir, ka fara bayyana mana matsalar ruwa. A wannan matsalar ruwar kusan a iya cewa shekaru nawa kenan kuna fama da ita?
E, gaskiyancen lamari ni kaina tasowa ne na tadda ita, tunda na kai shekara kama 46 zuwa da bakwai. Amma lillahi wa rasuli, tunda na taso haka na tara ana yi da iyayena da kakannina, lillahi wa rasulihi.
Wannan ma har yanzu kuma Allah bai kawo mana ba, amma muna neman Allah ya kawo mana ɗauki wanda zai taimaka mana, Allah ya taimaka mana.
Rijiya ce asali kuke amfani da ita ko dam ne ko kuma wani kududdufi ne da ake iba ruwa?
E, asali da muna da rijiyoyi na hannu guda uku. Sakamakon yanzu guda biyu gaba ɗaya sun rubta. Ita ma wacce muke shan yanzu haka ɗin nan ta rubta, ba ruwan a cikinta. Gaba
Na yanzu wannan rijiya da muka same ku kun yi layi da jarkoki, ga mazaje da yawa da 'yan mata ana ta ibar ruwa. Menene matsalar ita wannan rijiya?
E, matsalar ta gaskiya fi sabilillah tana da ruwa, amma aikin da take ya fi ƙarfinta. Mu ɗin nan a taƙaice wannan rijiyar da kake gani kwana da wuni ba ta tsayuwa ta minti ɗaya ba tare da an buga ta ba tsawon safiya da dare. Lillahi rasuli.
Yaushe aka yi wannan rijiya ta zamani?
E, wannan rijiya ta zamani ta kai shekara 4, lokacin da Kwankwaso yake mulki ne aka yi mana ita. Wani kantoma Gambo Muhammad Shuwaki shi ne Allah ya taimaka ya zo ya mana ita da kuɗinsa na aljihu, ba a gwamnatance ba.
Daga lokacin da ya muku, suwaye aka danka hannun ragamar kula da wannan rijiya?
E, lillahi rasulihi, farko wanda yake a hannunsa baya wuce ni Abdulkadir Liman, saboda abokina ne, shi ya zo ya mana darajar muna tattare da shi da sauran 'yan uwanni gaba ɗaya ya zo ya mana ita.
Daga wancan lokaci shekara 4 da ta gabata zuwa yanzu, rijiyar ba ta ba da ruwa ne ko a'a tana bayarwa amma akan samu matsala?
Eh, lillahi rasuli tana ba da ruwa sosai fiye da yadda kake tunani, amma aikin da take yi ne ya fi ƙarfinta. Mutanen da suke iban ruwa a gurinta, a ce kamata ya a ce mutum 50 za su ebi ruwa a ita, to mutumin da yake iban ruwa ya fi 500 a wannan rijiyar, kaga ba zai ishe ta ba, ba zai ishe su ba.
Kenan wannan gari naku ba ku kaɗai kuke iban ruwa a cikin ta ba, har da wasu mutane?
Kai, ai duk ƙauyuka ƙauyukan da ke ƙauyen nan kusa kusan nan gaba ɗaya ba rijiya sai wannan rijiyar, kuma mana kaɗan. Muna neman a taimaka mana, Allah ya taimaka mana.
A yanzu taruwar da kuka yi, na ga jarkoki ga sunan su ma bila adadin. Duk waɗannan jarkokin an ɗebi ruwa ne ko ana so za a yi ne?
Kawai masu neman jiran ruwa ne ba su samu ba, suna so su samu daga nan zuwa dare, zuwa asuba, zuwa wayewar gari in Allah ya yi.
Anya za a iya samun ruwa? Ka duba yawan jarkokin da suke wannan wuri.
Eh, to haka ake yin haƙuri, ake yin maleji. Idan ka samu a nan sai dai mu je Shuwaki mu ɗauko. Lillahi rasuli, da mashin ko da jaki ko da keke ko aka ko a wulbero.
To yanzu taruwar da kuka yi, ruwan kuke iba ko gyara kuke?
Eh, muna iban ruwa. Akwai wani ɗan uwanmu wanda yake mazaunin Kano ne, Alhaji Ahmadu Tijjani. Shi ne Allah ya taimaka ya zo ya mana waccan rijiyar. Lillahi rasuli ya yi aiki sosai, amma Allah bai sa an samu ruwa ba a jikinta.
Ma'ana ga rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana kenan.
Eh, gaskiya an yi aiki matuƙa sosai, amma Allah ya sa dai ba a dace ba wajen ruwa.
To yanzu wani kira za ka yi ga waɗanda kuke ganin su ne wakilanku na tarayya da na jiha da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma don ta zo ta agaza a ga an fitar da mutane daga halin da suke ciki?
To kiran da zan yi, su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su taimaka mana daga jiha zuwa ƙaramar hukuma, su taimaka mana, Allah ya taimaka mana. Duk wani wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan al'amuran, muna fatan Allah ya taimaka mana, ya zo ya taimaka mana, ya mana wannan ruwan, don shi ne damuwanmu.
Rijiya ce a garin ina?
A garin Kwarda-Gwalle, Jar Kuka, ƙaramin gari Shuwaki.
Ita ce kuma babbar rijiya?
Ita ce babbar rijiya a gurinmu.
Kuna kira
ga gwamnatin jiha da gwamnatin local government da ɗan majalisar jiha da na tarayya da su taimaka su zo su yi mana wannan aikin.
Yawa, ya sunanki?
Fatima.
Wani gari ne nan?
Garin Kwadagwalle.
Me kuke yi a nan wurin?
Nan gurin rafi muka zo.
A nan kuke ɗiban ruwa?
A nan muke yi ba.
Shi kuke sha, shi kuke Kuke sha, shi kuke girki da shi kuke
Shi muke sha. Eh, komai da komai da shi muke yi.
Kina zuwa makaranta?
A'a, ba makaranta garinmu.
Islamiyya ce babu ko kuma ta boko?
Islamiyya babu, ta bokon ma babu.
Ya kuke sallah?
Sai dai ta allo.
Makarantar allo?
Mm, ita muke yi.
Yanzu misali, ba kwa sha'awar karatun boko ne ku?
Muna sha'awan karatun boko. Kuma muna sha'awan na Islamiyya.
Shi ma?
Eh.
Da wane darasa ake koya muku a makarantar allo?
Ana koya mana hadisi. Ana koya mana ƙawa'idi. Ana koya mana wa iza matal abdu. To kin ci abin da ake koya mana.
Qur'ani fa?
Shi ma ana gaya mana.
To makarantar boko, kina sha'awar makarantar boko?
Ina sha'awar makarantar boko.
A garuruwan da suke nan kusa da ku, kasancewa za ki ga wasu sukan tsallaka zuwa wani ƙauyen su je makaranta, ko ba kwa zuwa ko kuma babu ne?
Babu ne.
To wane kira za ki ga gwamnati domin ta zo ta sama muku da makarantun boko, kasancewar kuma kuna son ku yi karatu?
Ta taimaka ta tallafa mana. Muna son yin karatu mu.
Misali, maza suna da makarantun boko ko kuma a'a, har da maza da matan duka?
A maza da mata.
Duka babu?
Babu.
In za a yi karatu sai dai a shiga Kunci kenan ko kuma a haƙura gaba ɗaya?
Eh, ko a shiga Kunci ko a haƙura gaba ɗaya.
Sunana Maryam.
Wane gari ne nan?
Garin Kwadagwalle.
Me kuke yi a nan gurin?
Ɗiban ruwa.
Ɗiban ruwa, me za ku da shi ruwa?
Sha, wanka, wanki, aiki.
Duka da wannan ruwan kuke da shi, ba ku da ruwan famfo ko kuma wani ruwan daban?
Ruwan famfo gare mu.
Ruwa mai daɗi?
Babu.
Sai na rijiya?
Babu.
Sai na zartsi kai?
Babu.
Sai wannan kuke da shi kawai?
Eh,
Kuna zuwa makaranta?
Muna zuwa, amma makaranta allo.
Ba kya sha'awar makarantar boko?
Muna sha'awa mana.
To me yasa ba kya yi?
To ai ba mu da ita a nan garin.
Kwata-kwata ba ku da ita? Misali, kin san wasu garuruwan za a ce suna da makarantar firamare wadda kafin a tafi sakandare sai an yi firamare tukunna. Za ki ga wasu sukan samu firamare amma kuma ba su da sakandare. Ku kuna da firamaren ko kuma gabaki ɗaya ne ba ku da ita?
Gabaki ɗaya ba mu da ita.
Tun da kika tashi baki taɓa yin karatun boko ba?
Ban taɓa yi ba.
Sai na allo. Kina sha'awa?
Ina sha'awa mana.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda al'ummar waɗannan yanki suke rayuwa, musamman ma akan irin abubuwan da suka shaida mana, kuka gane wa idanunku, kuma kuka ji irin koken da suke fama da shi, musamman ma akan irin waɗannan matsaloli da suke fama da shi na ruwan sha, wanda suka shaida mana shekara da shekaru suna matsalar fama da waɗannan rashin burtsatse ko kuma rijiyoyin da za su yi amfani da ruwan sha a wannan lardi nasu, wanda guda ɗaya ne suke amfani da shi a tsawon shekara da shekaru. Gashi kuma al'ummar waɗannan yankuna sun yi wa wannan burtsatse yawa, kamar yadda kuke ganin tarin jarkoki na waɗannan al'umma wanda babu dare babu rana suna fama wajen ƙoƙarin neman ruwan da za su yi amfani da shi wajen yin ibada da kuma shauran ma'amala ta rayuwa. A don haka muke kira ga hukumomi, cibiyoyi da ƙungiyoyi na duniya da kuma masu ruwa da tsaki, musamman ma hajiya gwamnati da makarabanta, da su duba na tsanaki akan irin wannan matsala ta al'ummar wannan yanki, musamman ma akan wannan batun ruwan sha wanda da shine kowace al'umma ke iya rayuwa. A don haka, a madadin kafatanin 'yan uwa abokanan aiki waɗanda suka shiga waɗannan yankuna domin farauto muku bayanan yadda waɗannan al'umma ke rayuwa, kamar kullum kamar kodayaushe muna tare da Salisu Isa Galadanci.
Muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Da Karkararmu.
Sai kuma Malama Hauwa Jafar Bayero, wadda har kullum ita ke tattaunawa da iyaye mata manya da ƙanana domin jin yadda suke rayuwa a karkara.
To a ci gaba da kasancewa da farin cikin al'umma.
Mustapha bin Adam wanda ke gabatar da shirin a kodayaushe nake cewa ku ci gaba da biyo mu a cikin wani sabon shirin Daga Karkara domin ganin yadda al'ummar karkara ke rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.